Mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe wa basira, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi fahimtar addinin musulunci da aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Mutumin ban wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da Alƙur'ani, faɗa da aƙidin da Alƙur'ani ya zo da su, faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar. Wanne kallo muke yi wa Ɗahiru Usman Bauchi, Rasul Jarima? Muna masa kallon arne wanda ba musulmi ba? Amsa a'a. Ba ma masa kallon arne, ba ma masa kallon mushiriki, ba mai masa hukunci cewa ba musulmi ba ne. La nukaffiruhu ainan, ba ma kafirta shi ainan. Wannan shine abu na uku, shi ma wannan abu ne mai muhimmanci ya kamata ku sani. Ba ma kafirta shi ainan. Dan haka a wannan matsayar mu ce ya kamata ku sani. La nukaffiruhu ainan, mune masa kallon jahili wanda Allah ya toshe wa basira, Allah ya hana shi fahimtar addinin musulunci. Muna kallon sa jagora na bid'a, amma ba mai masa kallon arne wanda ba musulmi ba. Ba la nukaffiruhu ainan, ba ma ganin cewa arne ne ya mutu. Muna ganin cewa ra'sun min ru'usul biɗa, wani jagora ne na biɗa ya mutu, ba ma cewa arne ne. Ina ba da muna fahimta, saboda aƙidar mu da karatun mu na ahlus sunna. Duk wanda kuka ga yana rubuce-rubuce a social media na hauka cewa alhamdulillah arne mushriki ya mutu, duk wanda kuka ga yana faɗin wannan, ku gane ba in ahlus sunna ne to jahili ne. A iya wannan comment section ɗin inda kuka ganshi a nan yake. Ina ba da muna fahimta. Wanda kuka ga yana cewa arne mushriki Dahiru Bauchi, a wannan da ka ganshi a comment section ɗin nan, to a nan iya nan comment section yake. Bai san komai game da tafiyar ahlus sunna ba. To wanda suka bisa ga kuskure da Allah su je su janye su cire. Wanda ya fi wannan muni shine waɗanda suka zo suka dinga rubutu suna cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu ɗan wuta ne. To waɗannan su suka fi ma nisa da ahlus sunna. Domin su waɗannan in ba dan jahilai bane, su ma da akan wannan magana sun zama 'yan bid'a. Saboda daga cikin manya-manyan ƙa'idojin ahlus sunna, la nashhadu bi mu'ayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allahu wa rasuluhu. Ba wanda muke cewa yana wuta ko yana aljanna sai Allah ya kama sunansa ya faɗa ko manzan Allah ya kama sunansa ya faɗa. Duk wanda ka ji mun ce ɗan wuta ne, to Allah ya riga mu faɗa. Ba ma taɓa kama sunan kowa. Ko arne ne, ko arne ya mutu, ba ma cewa ɗan wuta ne. Karatun wasu ba za su gane ba, amma ku bar shi haka. In baka gane ba, ka bari sai ka je makaranta, sai ka zauna ka yi karatun aƙida ta ahlus sunna, sai ka zo mu tattauna. Ba a cewa wane ɗan wuta ne da sunansa, da sunansa a ce ɗan wuta ne, sai Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa. Kun gane jama'a? Da haka waɗanda suka fi saɓa wa sunna, waɗanda suka je suna rubutu suna cewa ɗan wuta, wai suna tunanin wai za su rama abin da waɗancan yaran nan, ‘'yan na Ɗahiru Bauchi ɗin nan, guda uku na yaran nan na Bauchi. Yaran nan da suna jira in wani malami ahlus sunna ya mutu su fito ce ɗan wuta ne. Eh, waɗannan yaran ɗan kuka ɗin nan da abokansa. To, su kuma akwai yara ahlus sunna jahilai waɗanda ba su da karatu, sai suke ganin su ma bari su rama. Su ma dama sun gaya musu ma sun ce kuma ai bari. Ina wani muna fahimta, dama sun gaya musu ka ce kuma bari naku zai mutu za mu rama. To wannan ba daidai ba ne. Cewa tun da dai su ma sun ce wa malamanmu ‘'yan wuta, mu ma malamin su ya mutu mu ce ɗan wuta, wannan ba daidai ba ne. Mu ba haka suna ta karantar da mu ba. Duk wanda ya mutu kace masa ɗan wuta, ka saba wa sunna. Ba a cewa kowa ɗan wuta sai Allah ya faɗa. Ba a cewa kowa ɗan aljanna sai Allah ya faɗa ko manzon Allah. La nashhadu li ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu.
Ba wanda muke cewa yana wuta ko yana aljanna. Muwa mu ahlus sunna, in ka faɗa za ka iya fita daga ahlus sunna, sai dai in kai jahili ne, sai a yanzu ka sani. In yanzu ka sani, to maza ka je ka goge abin da ka rubuta. In yanzu ka sani, maza ka je ka goge. Ba wanda ake cewa yana wuta ko yana aljanna sai wanda Allah ya faɗa. Kun gane jama'a? Abin da ake cewa kawai arna ƴan wuta ne. Kun gane jama'a? Ku lura. Abin da kawai muke cewa mu ahlus sunna, duk wanda ya mutu arne ɗan wuta ne. Mu ce kuma duk wanda ya mutu musulmi mumini ɗan aljanna ne. Ba ma kama sunan kowa. Wannan a dunkule ne. Amma in aka zo ɓangaren kama suna, ba wanda muke kama suna mu ce ɗan wuta ko ɗan aljanna. Komai imaninka, komai sallarka, in ka mutu a sahun gaba, ka mutu kana limanci. Ina ba ta muna fahimta. Kama Malam Jafar Mahmud Adam a jihar Kano, ko mutumin da ya mutu yana sallah da alwala, sallar asuba, yana karatun Qur'ani, wasu ma sun ce yana sujjada aka harbe shi, kuma da sifika a wuyansa ya dinga kalmar shahada, duk ɗorayi kowa sai da ya ji yana la ilaha illallah ya mutu. Da haka wani in ya fito ya ce Malam Jafar ɗan aljanna ne, duk wanda ya faɗi wannan ya fita daga ahlus sunna, ya zama ɗan bid'a. Kun gane jama'a? Ba wanda muke kama sunansa mu ce ɗan aljanna ko mu ce ɗan wuta, sai Allah ya faɗa ko manzon Allah ya kama sunansa. Kawai muna cewa muna kyautatawa wani zato, wanda kuma ya mutu akan mummunan aiki mu ce to fa muna ji masa tsoro. Nakhafu alal musii wa narju lil muhsin. Wanda ya kyautata muna sa masa rai, wanda kuma ya munana muna ji masa tsoro. Ina ba muna fahimta. Abu na gaba, akwai wasu manya-manyan bid'o'i da aka shirya za a yi a mutuwar ra'sul jarima. Bid'a ta farko, ta'khiru dafni. Sun sanar cewa wai ba za a binne shi ba sai gobe, sai gobe Juma'a. To wannan ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asri'u bil janaza. Hadisin Abi Huraira cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce in aka yi mutuwa, ya ku al'ummar musulmi, ku gaggauta ku kai gawa makwancinta. In ta ku salihatan, idan mutumin kirki ne, to yana buƙatar maza a kai shi ya haɗu da sakamakonsa tun daga kabari. Allah zai fara wato saka masa kan aikin alkhairinsa da imaninsa. Idan mutumin banza ne kuma, manzo Allah ya ce in taku ghaira zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. In ba mutumin kirki ba ne, to barin gawar a tsakaninku matsala ce. In ba mutumin kirki ba ne, shi ma ku maza ku rabu da shi. Da haka Dahiru Usman Bauchi maza a rabu da shi, in ji karantarwar sunna ta manzon Allah. Gawarsa maza a je a kaita a binne ta. Bid'a ta biyu da suka shirya za su aikata, dafnuhu fil masjidi. An gina wani waje, an share wani waje, an ce a nan za a binne shi a masallaci. To wannan bid'a ce mai munin gaske, min akbaril bid'a, li'annaha min wasa'il shirki wa ibadati almayyit. Wannan bid'a ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akanta. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da ya ce la'natullah. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Kiristoci. Sai aka ji ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah ya ce suna binne malamansu a masallaci, ko suna gina masallaci akan kaburburan malamansu da shehunansu da annabawansu da salihansu. Saboda manzon Allah ya tsawatar da mu al'ummarsa, sai da manzon Allah ya tsinuwa, ya ce la'natullah alal yahudi wan nasara. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Suna binne malamansu da annabawansu a cikin masallatai. Allah ya tsine musu albarka. Ibn Hajar ya ce inna ma lana man mada isharatan ila dhammi man yaf'alu fi'lahum. Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya ce manzo Allah ya tsine wa Kiristoci da Yahudawa saboda manzo Allah ya nuna cewa duk wanda yake irin wannan aiki to abin zargi ne a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji bid'a ta biyu? Bid'a ta uku shine bayan a masallaci za a binne shi, inda za a binne shi an ke dama tuni, ashe wai tunda za a gina masallacin ma aka ce to nan a ware a yi wani ɗaki, aka sa filoli huɗu, Aka zagaye, aka yi ƙofa kama ɗan keji haka, kama keji irin kejin nan na kiwon awaki, wurin da zai yi kyau da kiwon awaki, wani waje mai rairayi sosai, zai yi kyau da kiwon awaki haka, kuma wurin da faɗi fa, dan akuya 15 nan zaka ɗaure su kiwo, ka dinga sai musu dusa. Ga wurin mai rairayi mai kyau. To billahi allazi la ilaha illa huwa, gara a ce akuyoyi aka saya aka ɗaure a masallacin nan ake kiwon su, babu laifi, ya halatta. Ko gane yan Tijaniya? A sai awaki 15 a ɗaure a wannan wurin, kun ga da rairayi mai kyau, a dinga sai musu dusa. Ina ba da muna fahimta, ana ci da su a masallaci, wallahi ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Amma binne Ɗahiru Bauchi a wannan wurin, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da manzan Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Wallahi tallahi, yaƙi ne da Allah, yaƙi ne da addinin musulunci. Da haka wannan jama'a, a taƙaice, a takaicen takaicewa, ba na son dama wannan tsokaci na waye tsawo. Su ne abubuwa guda uku da na yi alkawari, ko guda huɗu, tsokaci na akan mutuwar wannan jagora na bida'a, Ɗahiru Usman Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan musulmi. Allah ta'ala ya ji kan musulmi. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshenmu. In ajalinmu ya zo, Allah ya karɓe mu akan sunna da tauhidi.